على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا مولانا محمد قائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله. يومنا 20 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah 1447, daidai da 9 ga watan 3, miladiya Annabi Isa 2026. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu ikon gabatar da wannan karatu daidai, mu karanta daidai, mu fassara daidai, mu fahimta daidai. Allah ya ba mu ikon yin aiki da shi, albarkar manzo Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
فإن كذبوك فقل ربكم ذو رحمة واسعة ولا يرد بأسه عن القوم المجرمين. سيقول الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء. كذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا.
Na'am.
قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فإن كذبوك فقل ربكم ذو رحمة واسعة ولا يرد بأسه عن القوم المجرمين. سيقول الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء. كذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا. قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون. Allah Tabaraka wa Ta'ala ke gaya wa manzon Allah, yana haƙurƙurtar da shi, yake cewa fa in kazzabuka, idan wayannan kafirai na Maka sun ƙaryata ka da abin da ka zo da shi na zancen Allah, Alƙur'ani da saƙonnin Allah, faƙul rabbukum zu rahmatin wasi'a, ka gaya musu cewa Ubangijinku ma'abocin rahama ne mayalwaciya. Allah ce wa rahamati wasi'at kulla shay, rahamar Allah ta yalwaci komai. Ba dan rahamar Allah ba, da yanda kuke ƙaryata manzon Allah, kuke ƙaryata abin da ya zo da shi, to da sai Allah ya gaggauta muku azaba a nan duniya, ya halakar da ku gaba ɗaya. Amma rahamar Allah ta sa ya ƙyale ku, ba zai muku azaba ba har sai lokacin da kuka haɗu da shi idan ba ku yi imani ba. Wala yaraddu ba'suhu anil qawmil mujrimin, ba mai mayar da azabar Allah idan ta zo akan mutanen da suke mujrimai. Ma'ana idan Allah ya so azabtar da bayansa mujrimai saboda saba mashi da suka yi, to babu wanda ya isa ya juyar da wannan azabar ya hana ta kaiwa zuwa gare su. Allah ya kiyaye mu. Allah sai ya yaqulu allazina ashraku, wayannan da suka yi shirka, suka haɗa Allah da wani cikin bauta, ko kuma suke bauta wa wani Allah, za su ringa faɗa suna cewa law sha Allahu ma ashrakana, wai da Allah ya so ai da ba za mu yi wannan shirkar ba, nahnu wala aba'una wala haramna min shay, da mu da iyayenmu da Allah ya so da ba za mu zama mushrikai ba, ba za mu yi shirka ba, ba za mu ringa haramta abubuwan da Allah bai haramta ba. Wato abin da suke nufi a nan, ai sun yi shirka ne Saboda Allah ne ya so su zama mushrikan. Da haka wannan shirkar da suke, Allah ya yarda da wannan shirkar da suke yi a faɗarsu. Allah ya kiyaye. Allah ce kazalika kazzaba allazina min qablihim hatta zaqu ba'sana. Yanda wayannan suke karyata abin da ka zo da shi na Alqur'ani, suke faɗan maganganu na san ransu, to haka nan kazzaba allazina min qablihim, wayanda suka gabace su haka suka ringa karyatawa da manzanninsu, hatta zaqu ba'sana, har suka ɗanɗana azabar mu. Ba'sana kenan, kamar Adawa da Samudawa da mutanen Annabi Lut da Allah ya halakar da su. To su ma abin da ya jawo aka halakar da su din, ai wannan karyata manzannin da suke yi ne, hatta zaqu ba'sana. Kul, ka gaya musu ya manzan Allah, hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana? Ai ma'ana wannan tambaya ce, amma wato istifhami ne inkari. Allah ke cewa shin akwai wani ilimi daga wajenku na cewa Allah ya yarda da hakan? In akwai shi, to ku fito mana da wannan ilimin. Ai ma'ana babu wannan ilimin a wajenku. Fatukhrijuhu lana in tattabi'una illa zan, ba abin da kuke bi sai dai zato, wa in antum illa takharusun, ku ba wani abu kuke kai ba sai dai ku masu karyatawa ne a cikin lamarin Allah, masu karyatawa da lamarin manzon Allah, kuma Allah zai muku sakayya da irin abin da kuke aikatawa. Na'am.
قل فلله الحجة البالغة فلو شاء لهديكم أجمعين.
Na'am.
قل هلم شهداءكم الذين يشهدون أن الله حرم هذا، فإن شهدوا فلا تشهد معهم ولا تتبع أهواء الذين كذبوا بآياتنا والذين لا يؤمنون بالآخرة وهم بربهم يعدلون.
Na'am. قل فلله الحجة البالغة فلو شاء لهديكم أجمعين. قل هلم شهداءكم الذين يشهدون أن الله حرم هذا، فإن شهدوا فلا تشهد معهم ولا تتبع أهواء الذين كذبوا بآياتنا والذين لا يؤمنون بالآخرة وهم بربهم يعدلون. Allah ya ce ka faɗa musu ya manzan Allah, idan ba ku da wata hujja a gurin Allah wanda ta tabbatar da wannan abubuwan da kuke faɗa daga gurin shi ne, kuma hakan ne ba ku da ilimin, kamar da Allah ya ce fatukhrijuhu lana, in akwai ku fito mana da wannan ilimin, kuma babu shi, amsa kenan. To sai Allah ya ce in babu wata hujja a wajen ku, to ku sani falillahi hujjatul baliga, cikakkiyar hujja isasshiya tana nan a gurin Allah, shine ke aiko manzannin Allah. Falau sha'a, da Allah ya so shirya ku, la hadaikum ajma'in, da sai ya shiryar da ku ga baki ɗaya, ba za ku zama taɓaɓɓu ba. Kul, ka gaya musu ya manzan Allah, halumma shuhada'akum allazina yashhaduna anna Allah harrama haza, ku zo ku halarto, ku zo da shaidunku wa'anda za su shaida akan cewa inna Allah harrama haza, Allah ya haramta da wannan abin da kuke haramtawa. Ku ɗauki abin da kuka ga dama ku ci haramun ne, kamar bahira da sa'iba da wasila da hamin, kamar yadda Allah ya faɗa, suna ɗaukar wasu dabbobi saboda wasu dalilai su ware su ga gumaka, su ce ba za su ci ba, ba za su hau kansu ba, kawai saboda camfi. To ku kawo shaidunku da cewa Allah ne ya haramta wannan abin. Fa in shahidu, idan sun kawo shaidun sun shaida cewa lallai ga dalilansu na haramtawar, domin shi kafiri kullum yana da tsaurin kai da rashin kunya, za su iya cewa to ai su ga dalilansu ga hujjojinsu. To Allah ce to idan ma sun shaida, to fala ta shahad ma'ahu, kai kada ka shaida tare da su ya manzan Allah. Wala tattabi ahwa alladhina kazzabu bi ayatina, sannan kada ka bi soye-soyen zuciyar waɗannan da suke karyatawa da ayoyinmu. Allah ya san manzon Allah baya bin son zuciyar kowa, kuma ba zai taɓa bin son zuciyar kowa ba, amma da mu ake magana. Kada ka bi son zuciyar dukkanin mai karyatawa da ayoyin Allah. Wallazina la yu'minuna bil akhirati, Wayannan da ba su yi imani da ranar lahira ba, wa hum bi rabbihim ya'dilun, su ne wanda suke yin shirka da Allah, suke daidaita Allah da wasu abubuwa na gumaka a cikin bauta. Allah ya kiyaye, Allah ya tsare mu. Na'am.
قل تعالوا واتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصيكم به لعلكم تعقلون.
Na'am.
ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصيكم به لعلكم تذكرون.
Na'am. Na'am. قل تعالوا واتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصيكم به لعلكم تعقلون. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصيكم به لعلكم تذكرون. Allah Tabaraka wa ta'ala a wannan ayar, bayan ya ja hankalin muminai akan kada su bi san zuciyar wa'annan kafirai mushrikai da suke haramta abubuwan da ba su dalilai akan haramta su, sannan ya ja hankalin muminai akan kada su biye wa kafirai suna halatta musu abin da yake na haramu. To sai Allah ya, wato kamar an tambayi manzon Allah, aka ce, to ya Rasulallah, tunda wayannan abubuwa da mushrikai suke haramtawa ba Allah ne ya haramta ba, abubuwan da suke halattawa ba Allah ne ya halatta ba, to muna tambaya, menene abin da Allah ya halatta, menene kuma abin da Allah ya haramta? A yi mana bayani. To sai Allah ya ba da amsa, ya ce kul, ka gaya musu ya manzan Allah, ta'alau, ku zo ku taho, utul ma harrama rabbukum alaikum, in karanta muku abin da Ubangijinku ya haramta a gare ku. Na farko sai Allah ce Allah tushriku bihi shay'an, kada ku yi tarayya da shi da komai. Domin su wayancan kafirai, babban abin da ya ja musu matsala suke haramta halal suke halatta haram shine yin shirka da Allah. Yin shirkan nan da suka yi shine aljanunsu da bokayensu suke kirkiran musu abubuwa na camfe-camfe, suke halatta haram suke kuma haramta halal. To shi yasa matakin farko daga cikin abin da Allah ya haramta shine kada ku yi shirka da Allah, ma'ana kada ku tarayya da Allah a cikin bauta. Kada ka bauta wa wani Allah, kada kuma ka haɗa bautar Allah tare da Allah. Wa bil walidaini ihsana, sannan iyaye ku kyautata musu. Duk lokacin da Allah ya kawo magana kada a yi shirka da shi, to yana kawo magana iyaye, domin su iyaye su ne wanda suka zama sila ta zuwanka duniya. Allah shi ne ya halicce ka, su kuma iyaye su suka haife ka. Don haka haƙƙin iyaye yake da girma, saboda su suka sha wahalar renonka tun daga haihuwarka, tun daga neman auren mahaifiyarka har zuwa aurenta. Mahaifi yake ta wahalhalu har ya aure ta, ya ciyar da ita, har ka zo ya ciyar da kai, ya ɗauki nauyinka, ita kuma ta ɗauki ɗawainiyarka tun daga samun cikinka da wahalhalu har zuwa haihuwarka.
Da renanka haka girma. To da haka wannan haƙi ne babba, shi sa Allah Tabaraka wa Ta'ala duk lokacin da ya magana kada a yi shirka da shi, to sai ya kawo magana kuma kyautata wa iyaye. Na uku sai Allah ya ce wala taqtulu auladakum min imlaq, kada kuma ku kashe ƴaƴayenku saboda tsoron talauci. Domin da yawa akwai masu kashe ƴaƴa saboda tsoron talauci. Wannan aya ta sauka lokacin da kafirai musamman na Makka suke kashe ƴaƴansu mata saboda suna ganin kamar ba su da amfani, in sun girma ba za su iya nemo musu kuɗi ko su yaƙi ko su tare musu wani abu ba. To amma wannan aya har yanzu tana aiki, akwai waɗanda su ma suna nan ba sa son haihuwa saboda tsoron talauci. Kullum suna family planning, ana ziga su wai tara ‘ya'ya yana kawo talauci, wanda kuma ba haka ba ne. Tara ‘ya'ya baya kawo talauci. Babban abin da ya kamata mutum ya sani shine duk lokacin da ka san kana da buƙatar tara ‘ya'yan, to ya zama ka yi tanadin abin da za ka ba wannan ‘ya'yan da za ka haifa. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da zai kiran samari su yi aure, sai da ce ya ma'asharar shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, ya ku taron samari, wanda ya samu wadata daga cikin ku yayi aure, fa in lam yastati fa alaihi bisawm, idan ba shi da iko to ya ta azumi. To me yasa Annabi ce wanda ya samu wadata? Ai ma'anar wadata ba sai kayi kuɗi ba. Wani sai ce sai yayi gida, sai yayi mota, sai yayi kaza, to ba wannan ake nufi ba. In dai ka samu wadatar zaka iya riƙe matarka, ka ciyar da ita, ka shayar da ita, ka ba ta gurin zama. In kun samu ƙaruwar ɗa, ku ba shi abin da zai ci ya sha, ku ba shi tarbiyya, to wannan ka yi aure. In ka yi aure kuma ka tafi ka tahiwarka, ka roƙi Allah Tabaraka wa Ta'ala ya riƙe maka, domin Allah shine mai riƙewa. Amma ba daidai ba ne mutum ya ta aure ya san ba shi da ikon riƙe wa'annan matan da yake tarawa. Domin akwai wa'anda da ka kalli rayuwarsu ka san cewa wato wani abu mutum shi yake jefa kanshi a cikin damuwa. Domin Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu hankali, ya ba mu ilimi, ya ba mu nutsuwa. Mutum ne yana cikin tashin hankali, yana cikin fama da rayuwa, ya rasa yadda zai yi, sai ta ƙaro wa kanshi aure, ta haifa 'ya'ya. To kaga wannan, kaga bai aiki da ilimin da Allah ya bashi ba, kuma bai aiki da abin da manzo Allah ya faɗa ba. Domin manzo Allah cewa wanda ya samu wadata. Akwai mutumin da na sani, matan shi huɗu, kowace gidan hayarta daban, kuma kowace unguwarta daban. Amma sana'ar da yake yi sana'a ce wadda a faranti yake yawo a hannu yana talla. Da na bincike ya yake rayuwarsa, aka ce duk matar da yake ɗakin ta kwana 2 zai ba ta ci da sha, wa'yancan su kuma ba ruwan shi da su. In ya koma wajen wannan zai ba ta ci da sha, wa'yancan ba, haka yake rayuwar shi. To kaga wannan zalunci ne, kuma Allah bai ɗora mishi haka ba. Sannan wannan in ka tsaya kalli rayuwa, bayan da za a yi haifi 'ya'yan da zai iya ba su tarbiyya. Domin idan 'ya'ya suka girma, wajibi ne sai ka sa su a makaranta, wajibi ne ka kula da su. Duk me yake kama na lalacewa yara, an haifi yara ba za a iya renon su ba, ba za a iya ba su abinci ba. Kaga yaro ɗan ƙarami amma shi yake nemo abin da zai ciyar da kansa har ma ya taimaki iyaye. Idan Allah ya kawo jarrabawa, wannan jarrabawa tana zuwa daga Allah. Kaga mutum ya yi iyayensa, ko kuma kare arziki ta same, ko kuma Allah ya kaddaro mishi irin wannan. Amma mutum yana cikin halin ƙaƙanika, yana halin haƙula'i, ya ta ƙaro wa kansa nauyi, wannan ba tauhidi ba ne, ba daidai ba ne haka. To kaga wanda kuma suke suna da wadatar amma kuma su ƙi yin auren, wai saboda in suka tara 'ya'yan suna ganin talauci zai same su, to sun shiga cikin wannan ayar. Allah ya ce kada ku yi haka. Akwai mutumin da na sani mai kuɗi ne, ɗan boko ne, yana da kuɗi sosai, amma shi ya ce a rayuwar shi ɗa ƙwaya ɗaya ya ishe shi. Idan aka ce ga wani talaka nan yana da mata biyu, kallon kai kima baka san abin da kake ba. Idan ku ya ga mai mata uku, to sunan ka mahaukaci a gurin shi. Ya tara kuɗi sosai, yana ganin ɗa ɗaya ya ishe shi, wai saboda mai wai ɗan ya samu jin daɗi sosai. Da Allah ya tashi jarraba shi, ya haifa ɗan ƙwaya ɗaya, ɗan ya samu gata. Firamare ma a Ingila yaron yayi. Ya gama yana sakandare, Allah ya kawo mutuwa ta ɗauke yaron. Kuma ita uwar an je asibiti an juya mahaifarta ba ta haihuwa, kaga ya cuce ta. Dan haka da wani ɗan ya mutu ya rasa yadda zai sa kanshi. Dole abin nan da baya so shi yayi, ya je ƙara aure. Ba yana kallon marasa hankali ba dan muna ƙarawa, to ya je ya ƙaro. Da yake Allah shi kuma ya fi kowa iyawa, sai ya hana shi haihuwa. Ya ƙara ƙarowa, ita ma ta ƙi haihuwar, sai da ya mata huɗu. Kaga ya zama irin mahaukata. Kuma mata huɗun da ya dukansu Allah ya hana su haihuwa har ya mutu a haka. To kaga ba daidai ba ne kana da halin da zaka ƙara kuma ka ƙi ƙarawa. Ƙarin aure da ƙarin wani baya kawo talauci.
Yanzu ka ɗauki irin shi a rubuce, Allah ya ƙara musu yadda. ‘Ya'ya sun kusa 100, amma kowane yaro a cikinsu mai amfani ne. Kowanne ya yi ilimi, ya san addini, da yawan su sun yi digiri, wasu sun yi boko, wasu sun yi ƙur'ani, wasu sun haddace, mafi yawa ma wasu ma suna tafsirin alƙur'ani. Ka kalli sai aka Rabiu, ‘ya'ya wajen 60 ko ƙasa da haka kaɗan, kuma kowanne mai amfani. In kana da wadata, annabi ya ce ku yi aure ku hayyafa, zan yi alfahari da yawan. Amma in baka da wadata, tara ‘ya'yan da ta tara mata su ta haihuwa, baka da inda zaka da su, wannan ba daidai ba ne. To shi sa Allah ce la taqtulu auladakum min imlaq, kada ku dinga kashe ƴaƴanku saboda jin tsoron talauci. Matarka ta haihu a je a barar da ɗan a asibiti ko a je a zubar da cikin wai saboda tsoron talauci. Allah ce kada ku yi haka, saboda me? Nahanu narzuqukum, mu ne muke azurta ku, wa iyyahum, da su. Kai kanka tun da ka taso kake ci kake sha, iyayenka suke baka, ka san da Allah yake baka arzikin? Baka sani ba. Da yawa daga cikin mu idan muka kalli irin nauyin da Allah ya dora mana, muga yadda muke ɗauniya da su, inda za a tambaye ka ya kake ciyar da su, kake sha da su, kai ba za ka sani ba. Na taba tafiya a wata rana a wata jiha, ina jin a jihar Neja ne, muna tafiya da wasu arna. Wata mata ta taho ta yi wujiga wujiga, ta dawo daga tallar doya. Sai suke hira, sai nake ji suke cewa ita tana mamaki, su musulmi suna mata ɗaya, mata biyu, mata uku, mata huɗu, matansu kuma suna gida ba sa zuwa ko ina, sun killace su, su za su fito su nema su kai musu, amma kullum sai mu gansu a nutse, matansu a nutse, sun fi mu nutsuwa, sun fi mu kyau, sun fi mu komai, sun fi mu tsafta. Amma mu mu fito mu nema, mazan mu su fito su nema, amma kullum cikin talauci muke, cikin tashin hankali. Kuma kaga irin waɗannan matan in suka zo kusa da kai, kai ba za ma ka ce wannan mace bace. To kaga hikima ce ta Allah. Da Allah ya ce ku ɗauki nauyin matanku, ai akwai hikima. Shine zai azurta ka kuma shine zai azurta su. Shi yasa yake da kyau idan mutum ya samu wadata to ya ƙoƙari da abin da ya samu ya ringa wadata iyalin shi gwargwadon ikon shi. Domin arzikin da Allah yake baka ba dan kai kanka yake baka ba, a'a da kai da su yake bawa. Tunda ka aje matarka a gida ka hana ta fita kasuwa ta nema ko ta yi aiki ta nema, to arzikinta sai Allah ya sa ya ringa gangarwa biyu ta hannunka. In ka hana ta ya sunanka? Shi sa ga da yawa wanda yake hana iyalansa alhalin yana da shi. Akwai bambanci, akwai wanda ba shi da shi ne. Baka da shi ya za ka yi? Faqidu shay'un la yu'ti, ko wanda ba shi da shi ba zai iya bayarwa ba. Amma wanda yake yana da shi amma ya ki bayarwa, to sai ga a hankali shi ma Allah yana riƙewa, yana riƙewa, tana sai ga ya waye gari shi ma ba shi da shi. To da haka ba daidai ba ne idan Allah ya baka arziki ka bayar. Kuma Allah ya ce da kai da su duka Allah Tabaraka wa ta'ala shine yake azurta ka kuma shi yake azurta ƴaƴan da kake haifa da wanda zaka haifa. Allah ka azurta mu. Abu na huɗu Allah ya ce wala taqrabul fawahisha, kada ku kusanci alfasha. Anan abin da ake nufi shine zina. Ma zahara min hawa ma baɗan, abin da yake ya bayyana da abin da yake ya ɓuya, ko ka yi ta a fili ko ka yi ta a bayyane, to duka Allah ya hana. Ita zina dama shi ita ce Allah ce la taqrabu zina, kada a kusanci zina. Kusantar zina tana farawa ne tun daga kallo. Kallon matar da ba taka ba, ka kura mata ido kallo irin na sha'awa ba gaira ba dalili. An gane ko? Wani ya tambaye ni ce to su kuma matan da suke kallon mazan da ba nasu ba, na ce su ma Allah ya ce kada su kura musu ido. Da ma ai ba namiji ne kaɗai ke kallon sha'awa ba. Shi yasa wani malami ya waƙe matakan zina guda 10, guda bakwai. Yace nazaratun, fabtisamatun, fasalamun, fakalamun, famau'idun, faliqa'un, fakitamun. Matakai bakwai ne suke kaiwa ga zina. Na farko nazaratun, kallo. Ka kura mata ido, ta kura maka ido, ko? Fabtisamatun, sai ga an yi murmushi, ita ma sai ta rama da murmushin. An gane ko? Fasalamun, sai gaisawa, hi, hello, ko? Ba ka ake ba. Fakalamun, daga nan sai magana. To ya ake ciki, ya za a yi, ina za mu haɗu? An gane ko? Shine fakalamun. Fa mau'idin, sai alƙawari, to ma haɗa a lungu guri kaza, ko a shagon wani ko kaza, ko? Faliqa'un, sai haɗuwa. Shine mataki na shida. Fakitamun, sai aikata ɓannan da za a yi a gama. Allah ya kiyaye. To shi yasa Allah ya ce la taqrabu zina. To tun daga kallon shi aka ce an hana, kada ka ringa yawan kallon abin da zai jawo zina. Ba kallon mace kawai ba, akwai abubuwan da zaka ringa kalla su tayan ma da sha'awa su kai ka zuwa ga zina. Da yawa yanzu irin kalle-kallen da ake a waya shi ke jawo su zuwa zina. Allah ya kiyaye. To Allah ce la taqrabul fawahisha ma zahara minha ma badan. Abu na biyar, Allah ce wala taqtulun nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Kada ku kashe rai wanda Allah ya haramta a kashe illa bil haqqi, sai inda haƙƙin kashewar. Misali kamar mutum ne ya kisa, to shi ma sai a kashe shi.
Domin Allah Tabaraka wa ta'ala ce wala kun fi qisasi hayat, a cikin kisasin nan in ka kashe a kashe ka, a nan rayuwa take. Sannan Allah ya ce a nan nafsa bin nafsi ko wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal uzna bil uzni, duk dai Allah ya kawo wanda ya kaza a yi mishi kaza, haka Allah ya tsara. To wannan an kashe wanda ya kashe, ko kuma mutum ne yana da mata sai je ya zina, shi ma kaga kisa ne za a jefe shi. To in banda irin wa'annan, kamar da hadisi ya tabbata daga manzon Allah, la yahillu damu imri'in muslimin illa bi ida salasin, as-sayyibu zani wan nafsu bin nafsi wa tariku dinihi al-fariqu bil jama'ati. Wannan abu guda uku su ne ya halatta a kashe mutum. In banda su, to duk wani abu da mutum zai yi kada ka kashe shi. Kai cikin shege mace ta je ta kwaso ta yi, to in ta kashe wani ɗan a cikin ta zama mai kisan kai, kuma Allah sai ya hukunta ta. Shi yasa kullum idan Allah ya sa tsautsayi, Allah ya kiyaye, aka samu wannan, to a bashi a haife shi, ba wani dalilin zai sa a kashe ɗa. Yau ana zuwa a yi cikin shege, ka yi garo sai ya wata 8, wata 7 ya zama ɗa, a je asibiti a markaɗe shi. Wata yarinya kuma daga can ita ma a markaɗe ta ta mutu. In kin je ba za ki gaya wa Allah, tunda Allah ya ce kada a yi, to ai shikenan. Tunda ko aka yi, an riga an saba wa Allah. To abinda aka yi shi kuma aka je aka kashe shi kuma laifin me yayi? An gane ko? Wani lokacin aka haifi ɗan, gashi dai ɗa ne wanda bai zo ta hanyar aure ba, amma zai iya zama kuma mai amfani ga al'umma. Akwai babban malami mashahuri a wannan babban malami ne mai makaranta mai almajirai, wanda asalinsa kuma ɗan zina ne. Ya koyar da mutane, ya amfanar da halitta mai yawa. Kaga da an kashe shi wannan da kenan, da ba zai amfana da wani. Saka tunda dai an riga an yi, an fahimta ko? Da kawai sai a ce Allah ya kiyaye, amma dai Allah ya ce kada a yi, kada ma a kusanta. Sannan idan mace ta kuskura ta je ta yi, to ita kanta ta san ta cuci kanta. Domin duk lokacin da aka ce wannan abin da mata ba sa ganewa, su ake cuta. Don ba za ka ga namiji ya je ya yi zina ya taho da ciki ba, sai dai mace kullum. Amma saboda hauka kullum su ake cuta, ana yaudara, ana dan ba su abin da bai ta karya ya karya ba, suna zuwa suna zina. Wani lokacin fa da laifin iyaye, an tsawwala da al'adu wajen aure, akan ɗan abu kaɗan sai a fasa aure. Da za a sauƙaƙa kuma da zina ta yi ƙaranci. Sai ka ga mutum ya kawo kuɗin aure ₦50,000 an rena, ko ya kawo akwati biyu a rena, a ce ai wancan akwati shida aka yi mata. Amma wannan abin da ya kashe 100,000 ya kawo kuka rena, idan kuka ƙi aurar da ita, wani zai je ya bata 2,000 ta halatta mishi wannan abin da aka rena 100,000 akan halatta mishi. Kaga me amfani shi? Shi yasa sauƙaƙawa a aure, shi yasa iyaye mana da Allah saka mu da alkhairi. In ka zo neman aure, in aka tabbatar da asalinka da komai, sai a ce ku kira wane wane ku zo a ɗaura aure, shikenan an wuce gurin. Ba shikenan ba? Da ma yanzu a yi ta kaza, a yi ta tsare-tsare, a sa rana shekara ɗaya, a yi waye. Wani lokacin sai ga wani ita ke kawo namiji da mace ana keɓanta ana hira har a saba wata, sai kuma ɓanna ta shigo. Allah ya kiyaye. To Allah ya ce wato wala taqatun nafsa lati harama Allah illa bizalikum wasaykum bihi. Wannan Allah yana muku wasici da shi la'allakum ta'qilun, domin ku za ku hankalta ku ringa tadabburi a cikin ayoyinsa. Abu na shida, Allah ya ce wala taqrabu malal yatim. Wannan Allah yana karanta mana ne abubuwan da ya haramta mu kiyaye su. Kada ka kusanci dukiyan maraya illa billati hiya ahsan, sai dai abin da yake da hanya mafi kyau. An mutu an ban maraya, an ban mishi dukiya, to wannan dukiyar kada ka kusance ta da ci da ɓanna, sai dai idan an baka dukiyar domin ka juya ka kula mishi da ita kafin ya girma, wannan babu laifi. Albarkacin wahala da kake yi, ka dinga ɗan tsakurar wani abu kana ci kai ma inda buƙatar hakan. Amma idan kai mawadaci ne da zaka kame kakka taɓa komai a cikin dukiyar, da shi ne yafi. Domin shi cin dukiyar maraya wato yana da haɗari. Allah ya ce innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim naran. Duk wanda yake cin dukiyar maraya da zalunci, to ya sani ba abin da yake ci sai wuta. Yau za ka ga da yawa idan maraya ya mutu, in dai iyayen shi sun ba mishi dukiya, har da girgen ɗaukar shi ake, kuma ba dan Allah ba ne, saboda abin da aka bar musu dan a ci. Idan ko maraya aka mutu ba shi da komai, sai ga dangin uwa da na uba sun watsi da shi, in ba waɗanda suke da zumunci ba ko kuma wanda ya duba Allah baya iyawa. To Allah ce wala taqrabu malal yatimi, kada ku kusanci dukiyar maraya sai abin da yake cikin kyautatawa, hatta ya buluga ashudda, har sai lokacin da ya girma ya mallaki hankalinsa. Akwai wanda ko da ya girman ba za a bashi dukiyarsa ba, Har sai in an tabbatar ya yi hankali, dan akwai lokacin zaka girman ne kawai ba hankali, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin ayat suratul Nisa. Wa awful kayla wal mizana bil qist. Sana abu na gaba, Allah ya ce ku cika ma'auni da mizani da adalci. Ma'anan ma'auni, in zaka auna gero ko dawa, to ka cika ma'auni. Haka idan kai mai sai da yadi ne, to in zaka auna, ka auna, kada ka tauye. Haka idan kai mai aiki a gidan mai ne, to kada ka tauye lita. Duk wani abu da ka san za a auna, to Allah ya ce kada ka tauye, domin in ka tauye, duk abin da zaka samu ka ci wuta balbal. Wa awful kayla wal mizana bil qist, la nukallifu nafsan illa wus'aha. Allah ce ba ma kallafa wa rai sai abin da za su iya. Da abin da kaga Allah ya ce ka yi, to Allah da ya halice ka ya san za ka iya ne. Wa iza qultum fa'dilu. Allah ce in za ku faɗi magana akan wani hukunci ko wani abu, to fa'adilu, ku yi adalci. Walau kana za qurba, ko da abin da yake kan makusancinka ne. Mutum ne ya yi laifi, aka kirawo ka shaida, muna son ka gaya mana gaskiya, wane laifin da ya haka ne ko ba haka ba ne? To ko ɗan uwanka ne, ko wanka ne kai, ko mahaifinka ne, ka faɗi gaskiya a kan shi. Walau kana za qurba, ko da makusancinka ne. Wa bi ahdillahi awfu. Sannan Allah ya ce ku cika da alƙawarin Allah. Alƙawarin Allah shine tun daga alƙawari na zaka bi shi, zaka bauta mishi, zaka cika alƙawari na kiyaye haƙƙin bayinsa. To duka kai ƙoƙari ka cika wannan alƙawarin. Wa bi ahdillahi awfu, ku cika da alƙawarin Allah. Zalikum wasakum bihi, wannan duka Allah ne yake muku wasici da shi la'allakum tazakkarun, domin ko za ku tuna irin ni'imar da Allah ya muku kuma ku kiyaye. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon kiyayewa. Sai Allah ya ce
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصيكم به لعلكم تتقون. ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن وتفصيلا لكل شيء على الذي أحسن وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون. وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون.
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصيكم به لعلكم تتقون. ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون. وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون. Wannan aya, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ɗauko wata sanda, sai zane a ƙasa, yake gaya wa, yake nuna wa sahabbai, sai zana wata hanya guda ɗaya miƙaƙƙiya. A gefen zanen da ya miƙaƙƙe, sai wasu ƙananan zane kuma a dama, ya wasu ƙananan zane a hagu. To shine sai kira wannan aya ya karanta musu, yake cewa Allah ya ce wa anna haza sirati mustaqiman, wannan ita ce hanya miƙaƙƙiya daidaitacciya, fattabi'uhu, ku bita, wala tattabi'us subula, kada ku bi waɗansu hanyoyi da suka saba wa wannan hanya ta addinin musulunci. Idan kuka bi su, fatafarraqa bikum an sabilihi, za ku rabu, za su raba ku daga tafarkin Allah. Zalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Wannan shine abin da muke wasici da shi, domin haƙiƙa la'alla za ku zama masu jin tsoron Allah. A nan idan muka duba a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a rayuwarsa, an ce su biyu aka taɓa ganin yayi zane. Zane a ƙasa ma, ba ma rubutu ba, za su biyu ne kawai. Domin annabi yana karɓar ilimi daga Allah ne.
Naka ya fi ƙarfin rubutawa ko karantawa. Sai dai masu karatu da rubutu su zo su kwashi karatu a gurin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan da ake cewa annabi bai san karatu, bai san rubutu, a ba haka ba ne. Ya iya karatu, ya iya rubutu, ya iya karanta komai. Don babu abin da Allah bai sanar da manzon Allah ba. Allah da kansa ya ce wa Allah maka malam takun ta'alam. Amma abin da ya sa annabi baya rubutawa, baya karantawa, baya rubutawa, saboda mu'ujiza tashi da kuma masu imani su gane cewa lallai wannan daga Allah ne. Domin da a ce an san ya je wajen wani ya koyo karatu ko ya je wajen wani ya koyo rubutu, to sai a ce daga can ne aka koya mishi yadda zai zo ya ƙirƙirar littafi ya ce daga Allah ne. To shi sa manzo Allah sallama sai zana wannan hanya, sai ce to wannan ita ce hanya ta Allah mai kakkiya. Duk wata hanya wadda ba ta musulunci ba, wannan ba hanyar Allah ba ce, hanyoyi ne irin na shaiɗan. Amma a nan akwai kuma abubuwa da yawa da ya kamata mu fahimta. Za mu ga shi kuma addinin musuluncin ya kasu kashi-kashi. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah a cewa addinin Nasara ya kasu kashi 70, Yahudawa ya kasu kashi 70, kuma kashi 70 ɗin nan da ya kasu da ɗaya duka ‘yan wuta ne, ɗaya ne ke kan daidai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Addinin Nasara ya kasu kashi 72, ɗaya ne ke kan daidai, sauran ‘yan wuta ne. Addinin Musulunci shi ma zai kasu kashi 73. Ina fata ana ganewa. To wannan kashi 73n to shine abin da ya kamata mu sa ido mu ga wanne ne wanda yake ya kauce daga hanyar Allah. Domin hanyoyin suna da yawa. Akwai wani littafi, Al-Milal wan Nihal, in ba manta sunan shi ba, ya kawo firƙoƙi na mutane kala-kala da suka ƙirƙiri abubuwa na addinai da yawa. Wanda da gaskiya akwai wanda in ka ji irin abubuwan da suke yi suka mai da addinin musulunci, kai daga ji ka san cewa wannan ba musulunci ba ne. To suna nan da yawa. Amma babban abin da annabi ya nuna mana shine waɗanda suke kan daidai shine wanda suke kan abin da annabi da sahabbansa suke kai suka rayu a kai. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rayu yana koyar da littafin Allah Alƙur'ani, da sallah da azumi da zakka da aikin haji da komai. To duk addinin da ya zama ana kan wannan ba karkacewa, to shine addinin Allah. Na biyu, manzo Allah sallama ya kwadaitar da sahabbai akan abin da ya shafi jihadi da kuma abubuwa na nafilfili wanda za ka yi don neman yardar Allah. Akwai abubuwa da yawa da za ka ga ba manzon Allah ne ya ce a yi ba, amma idan mutum ya yi sai annabi ya buga stamping ya ce wannan ya yi daidai. Misali, a sayyidina Bilalu, wata ran manzo Allah sallama yake cewa, Abi Hurairah yake cewa kullum ina jin Bilal ne ko in ban manta yadda hadisin yake ba, sai ce duk lokacin da na shiga aljanna sai in ji takunka. Sai ce me kake yi ne? Sai ce ai ni kullum bana rabuwa da alwala, sannan in na yi alwala kuma bana bari ta karye sai na nafila raka'a biyu. Kaga ba annabi ne ya sa shi ba, amma tunda nafila ce, to wannan shi dalilin da yasa kake zama a cikin aljanna ko da shi nake jin takun takalminka. Akwai wani sahabi na manzon Allah, wata ran Annabi sallama yana zaune sai ce yanzu nan dan aljanna zai shigo. Kawai sai ga wani sahabi ya shigo, sai sahabbai suka yi stamping akan wannan sahabin. Wata ran ana zaune annabi ya ce yanzu nan dan aljanna zai shigo, sai wannan dai sahabin ya ƙara shigowa, sai da aka yi kusan su. To shine sai ina jin Abdullahi bin Abbas ne, sai ya bi shi a baya dan ya je ya ga me yasa yake zama dan aljanna ne. Har wajen su uku manzo Allah yana cewa ga dan aljanna, kuma sai a ga shi ne. Sai bi shi a baya ke cewa da Allah ina son in kwana a gidanka yau saboda na dan samu yan matsala a gida. Sai bismillah ka zo. Da ya zo ya same shi, dama ya zo CID ne, ya ga me yake aikatawa ne har ya zama annabi ya mishi bishara aljanna. Sai ya ga tun da ya kwanta bacci ya tashi ka baccinsa bai tashi ba sai kusan asuba. Yana tashi ya nafila ya je sallah asuba. Washe gari ma haka, baccinsa kawai yake, hankalinsa a kwance. Sai in ya tashi ya shafa da wuturi kawai da sai ta masallaci. Sai rannan sai ya tashi sai yake ce mashi wane, eh gaskiyar magana ba matsala na samu a gida ba, amma kaji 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 annabi ne ya ce dan aljanna zai shigo sai ka shigo, ya ƙara faɗa dan aljanna zai shigo sai ka shigo, har sau uku. Shi yasa nake son in zo in ga wace irin ibada kake wa Allah da tsayuwar dare, kila baka bacci, shi yasa ka zama dan aljanna. Sai ka gani nan, ni ba abin da nake, in na zo gida bacci na kawai nake, in asuba ta yi in tashi in nafila in ta masallaci in je a yi sallah tare da ni. To shine sai ce amma ina da wani abu guda ɗaya, ban taɓa kwana a zuciyata ina jin haushin wani ba.
To sai aka ce to wannan shine dalilin da yasa Allah ya bashi aljanna. Zuciyarka ta zama kalbin salim, ba jin haushin kowa, ba ganin kyashi akan kowa, ba fatan asara akan kowa, ba ka fatan wani ya samu halaka ko tawaya, ba ka wannan shine zuciya mai kyau. To iya wannan in ka riƙe ya isa ka shiga aljanna. Akwai sahabin da zai gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya Rasulullahi, wai idan na yi sallah biyar guda, idza sallatul maktuba, in na yi sallah guda biyar, na azumci watan Ramadana, na yi aikin haji, na yi kaza, na halaltul halala wa haramtul harama, na halatta halal, na haramta haram, ban ƙara komai akan wannan ba, zan shiga aljanna? Sai ce zaka shiga aljanna. Sai to ni kuwa zan ƙara komai ba. Ina fata ana ganewa. Abin da ake nuna maka shine ba yawan sallah ko yawan azumi ko wani yunifan da zaka sa shine zai kai ka aljanna ba. Babban abin da ya kai mutane, ya fi kai mutane wuta shine haƙƙin tsakaninsu. Ka cuci wancan, ka zalunci wancan, ka yi da wancan, kana fatan tsiya ga wancan, ka duk wannan shi ke kai mutane wuta. Ina fata ana ganewa. Amma da za mu riƙe, wato mu bi Allah da kyau, mu nemi yardar Allah, mu yawaita nafilfili, to wannan shine abin da zai sa Allah ya yarda da mu. Don haka abin da annabi da sahabbansa suke kai shine bin Allah da manzan Allah, sannan da bin waɗanda suke halifofin manzan Allah. Don manzan Allah sallama bai taɓa wato tafiya ya bai tafiya ba duniya bai bar mutane da shugabansu ba. Ina fata ana ganewa. To kuma har yanzu haka abin yake, ba yanda za a yi ka ce kana addini ba ka da wani shugaba da ka riƙa wanda zai jagorance ka zuwa wannan addinin naka. Domin akwai wanda suke cewa ka saki kowa ka kama annabi. To ta ina za ka kama annabi? Dole dai sai ka bi ta wani wanda za ka kama, wanda shi zai gaya maka ga abin da annabi ya ce. Domin masu cewa saki kowa ka kama annabin, a ƙarshe za ga su kuma so suke a riƙe su, su ne annaban, Allahu a'lam. A'a, dole ne ka samu wanda za ka riƙa, amma a sharaɗin ka duba wanda ka tabbatar zai sada ka ne zuwa ga Allah. Domin Allah cewa wattabi sabila man anaba ilayya, ka bi hanyar wanda ya komo zuwa gare ni. Amma an ka bi hanyar mutum kaga ya tafi da kai rami, sai ka bi shi? Ba za ka bi shi ba. Amma an ka bi hanyar mutum ka ganta a miƙe ɗoɗar za ta kai ka haɗi zuwa ga Allah, to wannan sai ka riƙe ta da kyau. Wannan ba subula ba ne, a'a, wannan shine wata bi sabila man anaba ilayya. Domin dama Allah ce wallazina jahadu fina, wanda suke ƙoƙari a cikin lamarin mu, lanahdiyannahum subulana, za mu shigar da su, za mu shirye da su hanyoyinmu. To kaga wannan subulana din ba ita ce irin wannan la tattabi'u subula din ba. Ina fata ana ganewa. Subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin, wanda suke kyautatawa, suke yin ayyuka na alkhairi, na nafila wanda Allah bai wajabta musu ba, wannan Allah sai ya shirye da su zuwa ga hanyoyi wanda za su sada su zuwa ga Allah. Ita kuwa hanyar da za ta sada ka zuwa ga Allah ba hanya ɗaya ba ce. Akwai mutumin da in ya riƙe salatin manzon Allah shine zai sada shi zuwa ga Allah. Wani kuma zai riƙe zikirin Allah ne, wani zai riƙe karatun Alkur'ani ne, wani kowa da irin abin da ya riƙa. Ko a sabon manzon Allah zaka kowa akwai abin da ya fice a kai. Akwai Abdullahi bin Abbas wanda kowa ya san shi gwani ne na Alkur'ani da sanin Alkur'ani. An ce ba a samun shi da yawan azumi ko yawan nafila ko kaza. Sai ce shi abin da ya ɗauka shine Alkur'ani, shine abin da ya fi masa sauƙi. Da haka shi yake ganin hanyar da ya riƙe za ta sada shi zuwa ga Allah. To haka kai ma, kada ka ce dan wane kullum yana raka'a 100, wane kullum yana kaza, ka ce kai ma dole sai ka yi wannan. A'a, ka ɗauki kai ma abin da za ka iya. Wataƙila shi nafila take masa sauƙi. To kai kuma sai ka ɗauki Qur'ani kullum kai sauka, in ba za ka iya ba kullum kai izifi 30. Yanzu akwai wanda kullum sai ya sauka ɗaya, sauka biyu, ko ba haka ba? Amma akwai wanda in ka ce izifi 30 kullum ka ba shi aiki. Idan duk ba za ka iya wannan ba, ɗauki ciyar da bayin Allah, ita ma wannan hanya ce da za ta sada ka zuwa ga Allah. Abinda ba a so, kada ka zama kara zube, a ce kai baka ɗauki wani abu da za ka riƙa a matsayin neman yardar Allah Tabaraka wa ta'ala ba. In kai haka kayi kuskure. Kai ƙoƙari ka duba menene abin da za ka iya. In ke mace ce, ki duba menene abin da za ki iya. Wannan kina yin shi ne kawai don neman yardar Allah. To duka wannan shine abin da Allah ke mana gargaɗi. Kada ka bi wata hanya wadda ba ta Allah ba. In kai haka fata farraqa bikum an sabili, za su raba ku da hanyar Allah, su kai ku zuwa ga hanya ta shedan. Zalikum wasakum bihi, wannan shine abin da Allah ke wasici da shi, da Allah kuma tattaqun, domin hakika za ku zama masu jin tsoron Allah idan kun kiyaye. Allah ce summa atina Musa alkitaba, sannan Musa Allah mu ne maka bawa Annabi Musa littafi, shine at-taura. At-tauran nan tamaman Allah ya bashi ita domin cikawa ga ni'ima a gare shi.
Domin Allah Tabaraka wa ta'ala shi Attaura Allah ya bashi ne ita a dunkule kuma a rubuce. Bambancin ta da Alqur'ani, shi Alqur'ani Allah ya sauka manzo Allah munajjaman, aka dinga saukar da shi kaɗan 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 har aka haɗa Qur'ani complete. Amma ita ku Attaura Allah ya ce wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in mau'izatan wa tafsilan li kulli shay. Shine ai ma wato kafirai suke cewa manzon Allah laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida, wai me yasa ba a saukar da Alqur'ani jumla gaba ɗaya a ce gashi kawai ba? Sai Allah sai aka zalika lun sabbita bi fu'adaka wa ratalnahu tartila. To shi Annabi Musa Allah ya bashi wato At-Taura alallazi ahsana wa tafsilan li kulli shay, nan cikawa da ni'ima a bisa wa'inda suka kyautata, da kuma rarrabe bayanai ga komai, duk abin da ake buƙata zuwa gare shi Allah ya warware a cikin wannan littafi kamar yadda Allah ya warware mana komai a cikin Alƙur'ani. Wa hudan, sannan shiriya ne, wa rahmatan, kuma rahama ne, jin kai ne ga su Bani Isra'ila wanda aka saukan musu da littafi, la'allahum bi liqa'i rabbihim yu'minun, domin ko cewa su za su zama masu imani da haɗuwa da ubangijinsu da tashin alkiyama kenan. Bayan Allah ya mana bayani akan abubuwa da ya mana wasiya da shi, da kuma bayani akan Annabi Musa an bashi littafi, sai Allah ya waye waye kuma izuwa gare mu ya ce wa haza kitabun anzalnahu. To al'umma manzan Allah, wannan kuma littafi ne Alƙur'ani da muka saukar da shi, mubarakun, mai albarka ne.
Sallallahu alaihi
Duk albarka da kake nema in ka riƙe Alƙur'ani zaka samu. Duk mutumin da yake neman albarka a rayuwarsa to ya riƙe Alƙur'ani. Kuma ko yanzu idan ka samu wanda yake yawan karanta Alƙur'ani da wanda baya karanta Alƙur'ani, sai ka ga akwai bambanci wajen nutsuwa, akwai bambanci wajen albarka. Shi yasa da yawa ko kasuwa ka je, idan ka ga waɗanda suka fi samun buɗi, ba za ka samu ko dai masu yawan karanta Alƙur'ani ko waɗanda suke yawan hidima da masu karanta Alƙur'ani. Domin shi Alƙur'ani mai albarka ne. Shi yasa duk abin da ya raɓa Alƙur'ani sai kaga Allah ya ɗaukaka wannan abin. Da Allah ya ɗaukaka daren Lailatul Qadari, ai Allah sai ya faɗi dalili, ya ce inna anzalnahu, mu ne muka saukar da shi. Me kenan? Alƙur'ani, fi Lailatul Qadari. Da Allah ya ɗaukaka watan Ramadana, ai Allah ya faɗi dalili sai ce shahru Ramadana allazi unzila fihi alqur'anu. Da Allah ya ɗaukaka al'umma manzon Allah, ai me yasa? Saboda Allah ya ba su Alƙur'ani, ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi. Dan haka duk abin da Allah ya ba wa Alƙur'ani sai wannan abin ya zama maɗaukaki. Shi yasa a cikin al'umma ma Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ahlul qur'ani hum ahlullahi wa khassatihi. Ma'abuta Alƙur'ani su ne ahlullahi. Allah ba shi da iyalai, ba shi da family ko? Amma kana neman makusantan Allah, to su ne ahlin Alƙur'ani. Shi yasa mutanen da za ka ga duk abin da ya taso na bala'i ko musiba sai a tafi gidan Alaramma, saboda ana kallon su su ne makusantan Allah. Amma ba kamar yanzu ba ko? Yanzu masiba tana tasowa sai asibiti, na rashin lafiya ne. Idan wani abu ne kuma sai a je ta kai kuka gurin gwamnati. To amma da ku da an zo gurin makaranta Alƙur'ani sai a buɗe Alƙur'ani sai a ja sai a karanta. To amma Alƙur'ani kuma ba a san a mai da shi abin neman kuɗi, ba a san a mai da shi abin neman duniya. Shi Alƙur'ani abin neman yardar Allah ne. Ƙur'ani mai albarka ne, in ji Allah. Fattabi'uhu, ya ce ku bi shi ya ku mutanen Makka da mutanen duniya gaba ɗaya. Wattaqu, ku kiyayi kafirci kuma ku ji tsoron Allah. La'allakum turhamun, ku cewa ku haƙiƙa idan kuka ba Alƙur'ani mai albarka, kuka bi tsarin da ya zo da shi, to lallai Allah Tabaraka wa ta'ala zai ji kanku. Allah ka ji kanmu da albarkan manzo Allah. Allah kai mana kyakkyawan ƙarshe. Nan za mu tsaya insha Allah. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan abin da muka.